Wa'azin ƙasa ta gayyaci su Bala Lau da su Kabiru Gombe, ta ba wani ya hau mota ya je har can gurin su Kabiru Gombe. Bala Lau da ya shigo ya sallama, Kabiru sai ya ce Bala Lau yake nema. Sai Kabiru Gombe ya sa hannu ture shi, ya ce, "Kai ka san Bala Lau waye? Ka zo kanin Bala Lau?" Ture shi kamar kare. Wannan rainin fa akwai shi malam, dan ɗan Najeriya bai ɗauki ɗan Nijar mutum ba. Wanda suka zo garin nan malam, billahi ba sa neman ilimi akan malaman Nijar. Gungun su kawai gare su malam. Kya suke ba mu san abin da ake ba, kuma jikinmu duk ido duk kunne ne. Kya suke mu gafalallu ne, kuma suka za su ɗauke mu gidadawa malam, ba abin da muka sani malam, su suka sani. Don kaga yana alaka da kai ma, wallahi malam, maslaha shi ta galibi galibi maslaha shi. Wallahi gaskiya dole a fito a faɗe ta malam, a fito a faɗe ta. Gaskiya malaman su abin da kwanakin nan da suka yi ko abin ya kazance. Wallahi malamai su bar shiga cikin irin wa'annan ababen, zai zubar da mutuncinka, ya haifar da fitinan da ba ita bace malam. Allah samu gani. Wannan kuma arnan suka samu dama fa nan za su ribance ta da kyau da kyau malam. Wallahi su haddasa fitina tsakanin malaman Nijar da malaman Najeriya, a ta kucece kucece. To ta nan za su samu daman da za su rusar da kowa ma an ba a yi hankali ba. Irin wannan kalama haɗari gare su, malamai su bar shiga cikin wannan. Su suka ga wannan abin kurin su ce, to in dai abin gaskiya ne, Allah ya muna mi maganin fitinan nan. In dai kuma abin ba haka wanda su faɗi irin kalama, amma ku huto kuna raddi, Nijar mun muku ɗiyauci, Nijar mun muku kaza, mun zo har mun yi sulhu, Cani ya ba abinci mai daɗi mun ci. Haka suka ce ya tarbe su, an yi sulhu, Tinubu ya janye, ya ce kaza, ECOWAS shine shugaban ECOWAS gaba ɗaya ya janye, ya ce ya bari kaza da kaza. A ƙarshe kuma shugabanku yana son fitina, ya fito ya faɗi ce Tinubu ya ari kuɗi daga Faransa. Me ya kai malami ga wani maganganun da Allah? An ba neman fitina ba, neman fitina ce ɗan wa musulmi, neman fitina ce. Kuma irin wannan maganganun ba sa faɗuwa malam, duniya tana ji, in dai baka da tabbas ba su faɗuwa, ba su faɗuwa. Dole mutum ya tunani cikin lamuransa kamun ya yi raddi ko kama. Amma ko wasu wanda cikinsu alhamdulillah sun yi ɗan bayani ɗan kaɗan mai gamsarwa, ɗaiɗaiku a cikinsu wanda suka ce maganan nan fa a dibe ta da idon basira, akwai ƙanshin gaskiya a cikin lamarin, dan shugaban an ga ya sha tafiya na zauwa. Kamun ku yi raddi suka ce malaman Nijeriya ku tsaya ku tantance lamarin. A ga wannan shine adalci malam. Amma kurin ka tashi malam, zafin kai ya ɗauke ka har ka ce wai mu shugabanmu ne, in muna son za mu tabbatar da shi, in muna son za mu ke Allah ya tabbatar muku da shi, ku ka sani, tunda ba ku son a faɗi gaskiya. Ga Jafar ɗin kuma malam wanda ya ce Tinubu jinin shi ya halitta, duk inda an gani a kashe shi malam. To yanzu Jafar ne ya kuskure ko dai an ci amanan Jafar? Ai ba su daidai ba ɗan wa musulmi. Inda suka ɗauki suka ce abin ba haka ban ɗan wa musulmi, ai Jafar da kanshi sun ci amanarsa wanda ya ce a kashe shi. Allah sa mu gani. Allah akwai lamura da yawa a cikin wa'annan lamuran, kuma fitintunu ga sunan sun kunne kunne ta ko ina malam, ta ko ina fitintunu sun kunno kunne malam, ƙasashen waje ne da ƙasashenmu ne da ina ne. Allah da ya kyauta, Allah sa lamarin da ya yi kyau. Na ya ce buniya al-islam shahada an la ilaha illallah, akan na farko shine inganta tauhidi, la ilaha illallah, ka san.